Runtse idanunsa ya yi yana mai jin yadda zaratan mata suka yi masa ƙawanya ta gaba da baya. For the first time da ya ji wani kalar abu na tsarga masa tun daga yatsar ƙafarsa zuwa tsakiyar kansa. Ba komai ya haddasa masa hakan ba sai yadda babbar mace ajin farko ta bashi wata kyakkyawar runguma ta gabansa, yayin da yarinya ƙarama ɗanya shakaf mai jini a jika mai cike da ƙuruciya ta bashi wata lafiyayyiyar runguma ta bayansa duk a lokaci guda. Yana jin yadda Moha ta lafe a bayansa tana sauke ajiyar zuciya. Jikinta sai rawa yake saboda razanar da ta yi, cikin wahala kuma take fusgar numfashinta. Jikinta ya ɗauki rawa ga wani zazzafan zazzaɓin da ya kawo mata ziyara lokaci guda, wanda zafin zazzaɓin ke fita yana ratsa rigar jikin Yaya Hemu yana shigewa cikin jikinsa. Manal kam tsoron yawa ya mata, ga yunwa ga gajiyar da ta tara wa kanta, duk ya saukar mata ya fara tambayar lafiyarta. Tsananin firgicin da ta shiga ne ya sa numfashi fara fita da sauri. Kusan suman tsaye ta yi lokacin da magen ta yi dirar mikiya a saman wuyanta, ta shiga gurnani tana ɗaga jela, ga jini na zuba a jikin jelar tata. Ya Hemu kasa motsawa ya yi saboda yadda magen take wani kalar kuka, tana buɗe bakinta tare da saita farcocinta tana shirin kai cizo. Ya Hemu ajiyar zuciya ya sauke yana mai buɗe manyan idanunsa tare da ciza bakinsa. A hankali ya kai dubansa ga magen da ke shirin kai wa Manal cizo, wacce dalilin hakan ya sanya ta fara ficewa a cikin hankalinta. Fesar da iska ya shiga yi yana kallon yadda magen take buɗe baki tana miƙar da gashin jikinta tare da fito da faratanta. Gaba ɗaya farcen ƙafarta sun fiffito. Ga mamakinsa sai ya ga ta fara mai da hankalinta kan Moha da ke maƙale a bayansa. Hannunsa ya kai cike da jarumta da kuma zafin nama, yana mai riƙe Manal wacce numfashinta yana ƙoƙarin fara tsayawa. Kafin ya kai hannunsa ta daka wani tsalle ta sauka a bayan Moha. Wata gigitacciyar ƙara Moha ta sanya tare da ɗan yin ajiyar zuciya, jikinta ya saki. A kuma zabure ya Hemu ya ƙara fusata da ya gama fusata da iskancin magen, ya juya da sauri yana mai fusge magen daga wuyanta, wadda har ta fara kartar mata farar wuyanta. Wurgi ya da ita jikinsa na rawa tare da tsuma, idanunsa ya jajir. Ita ma magen fusata ta yi saboda yadda ya cilli da ita, ga zafin ciwon da yake gusar mata da hankalinta. Hakan ya sa ta fara wani kuka tare da jijjiga, ta shiga da miƙar da faratanta. Gane nufinta da ya yi ne ya sa ya zame Manal daga jikinsa, amma duk da haka ta ƙara maƙale sa ne jikinta na rawa. Sosai take tsoron mage kamar yadda take tsoron ganin abin da zai ɓata wa Arman ɗinta rai. Da sauri ya Hemu ya sunkuci Moha tare da goya ta a bayansa. Jinta a faffaɗan bayansa ya sa ta sauke wahalalliyar ajiyar zuciya tare da dasa dukkan hannunta ta riƙo ƙirjinsa. Kana ta runtse idanunta saboda wani abu da ke mata yawo a kai. Abin shekaru masu yawan gaske ya shiga dawowa cikin tunaninta. Manna kanta ta yi a bayansa tana sauke gajiyayyen ajiyar zuciya. Yana goya ta a bayansa. Magen na saukowa da nufin inda yake. Kafin ta zo ya sa hannu ya sunkuci Manal wacce ta yi suman tsaye. Da wani irin zafin nama ya sa ƙafa ya bol da magen tare da jifa da ita. Ƙara ta sa saboda yadda kanta ya daki wani gilas. Nan take kuma ta baje a wajen matacciya. Harabar gidan ya nufa yadda yake tafiya cike da kuzari da kuma jarumta kaɗai ya isa ya tabbatar da cewa Yaya Hemu jarumin namiji ne wanda baya barin ko ta kwana, musamman yanzu da ranta yake babu daɗi. Hakan ya sa ya ƙara saurin tafiyarsa kamar mai yin gudu. Yana ɗauke da mata har biyu, amma sam ba za ka ga alamar gajiya a tare da shi ba. Yana zuwa wajen motar ya saki Manal ta faɗi ƙasa, har ƙara ta saki tana mai ɗan ciza bakinta haɗe da ɗan jan numfashi. Sosai take jin zafi a ƙirjinta, musamman yanzu da zuciyarta ke mata bala'in raɗaɗi da ƙunci, haɗi da takaicin abin da aka yi mata. Ƙara rufe idanunta ta yi yadda fitinannen ƙamshinsa yake dokan hancinta yana kai wa dukkan wata ƙofa ta hancinta farmaki. Ya Hemu Ko ta kanta bai bi ba, ya nufi ɓangaren direba, yana jin yadda Moha ke fusgar numfashi da ƙyar, tana ƙara manne masa a baya. Murfin motar Yaya Hemu ya buɗe a hankali kamar mai tsoron wani abu, ya sa tattausan hannunsa wanda yake fidda gumi ya sauko da ita daga bayansa. Backseat ya yi niyyar kwantar da ita, amma yadda ya ga ta fice a hayyacinta ne, tana shirin rasa numfashinta, ya sa ya zauna tare da ita a mazaunin direba, yana lumshe idanunsa masu kaifi da kuma ɗaukar hankali. Ya shiga fesar da numfashi. Manal yadda take a durƙushe nan ƙasa, kasa tashi ta yi saboda wani bala'in ƙuncin da take ji a ranta, musamman da ya kasance kayan bacci ne a jikinta. Ba za ta iya tashi ba bare ya kalli jikinta. Idan ma dalilin hakan ya sa ya aure ta, to tabbas za ta shayar da shi mamaki, za ta nuna masa ta fi ɗan iska sanin tasha. Banda ma tsaurin ido irin na yau, har ita Yaya Hemu zai kalla ya ce yana so kuma zai aure ta. To ta yaya ma? Me za ta ɗauka a jikinsa? Ita fa duk duniya idan ba Abban Arman ba, ba ta jin akwai wani ɗa namijin da zai gamsar da ita. Ta san cewa ita ɗin mai lafiya ce kamar kowa. Idan ba Abban Arman ba, babu wani ɗa namijin da za ta yi wa surutu a kan gadon aure, bare kuma ƙaramin yaro ɗan talili like Ibrahim Khalil. Wani ƙaramin tsaki Yaya Hemu ya ja, yana mai fesar da iska daga cikin bakinsa. Buɗe narkakkun idanunsa ya yi, wanda suka ɗan sauya launi zuwa ja. Ganinsa ya mayar kan Moha wacce ta maƙale sa, wanda yana da tabbacin da a hayyacinta take ba za ta yi hakan ba, shi ma ba zai taɓa hakan ba. Yana tausayinta ne kawai yanzu saboda ciwon da ke damunta wanda ta same sa wajen mahaifiyarta. Numfashi ta ja da ƙarfi tana danna kanta cikin ƙirjinsa saboda numfashin da ta ji ya tsaya mata. Ba tare da ya kalle ta ba, ya ɗaura tattausan hannunsa saman ƙirjinta yana ɗan danna mata domin samun sauƙi. Lumshe idanunta ta yi kafin ta buɗe idanunta tare da sauke su akan kyakkyawar fuskarsa mai kyau. Hawayen da bata san na menene ba suka shiga sauka mata kafin ta kama hannunsa ta riƙe sosai, muryarta na rawa sosai ta ce, Ya Hemu." Sai kuma ta yi shiru tana riƙe hannunsa. Firgitattun idanunsa masu sanyi da kuma daɗin kallo ya sanya saman fuskarta, yana kallon yadda fuskarta ta wani haske na abin mamaki, ga wani kyau da ta ƙara, har wani yellow take. Kallonta kawai yayi, bai ce komai ba, sai ɗan gajeren tsaki da ya saka yana mai tauna leɓɓansa yana huce takaicinsa a kansu. Kamar daga sama ya ji ta ce, "Me yasa ka tsane ni ya Hemu? Mene maka? Me yasa ba ka so na kamar yadda kake son 'yan uwana?" Lumshe idanunsa yayi yana dafa kansa yana ƙoƙarin zame ta daga jikinsa, sai kuma ya fasa saboda tarin da ya ji tana yi tana miƙewa saboda azabar da take ji a ranta. Riƙe ta yayi sosai yana bubbuga bayanta a hankali, sai lokacin ya fara kallon kayan jikinta. Ita ma kayan bacci ne a jikinta, sun yi mata kyau sosai. An ɗaure mata sumar kanta da ribbon. Ga matasan breast ɗinta masu ɗaukan hankali cif da su a ƙirjinta. Ɗauke kai yayi yana mai jin wani iri a jikinsa, abin da bai taɓa ji ba. Dan numfashi ta yi ta ce, "Ya Hemu." Shiru ta yi kana tana rirriƙe sa ta ce, "I hate you ya Hemu, ba na son ganin ka. Ya Umar ya fi ka a wajena, yana so na, yana son farin ciki na, amma kai ka tsane ni bayan ni ɗin 'yar uwarka ce gaba da baya, 'yar uwa ta wajen uwa, 'yar uwa ta wajen uba. Na tsane ka ya Hemu, ba na son ganin ka, ka mayar da ni wajen ya Umar ko Ummi, ba na son ka." Sauran rungume ta yi, jikinsa na rawa yana fesar da numfashi, bakinsa yana kakkarwa ya ce, "It is okay, Humaira." Da ragowar ƙarfinta ta sa hannunta ta shiga dukansa a ƙirjin tana faɗin, "I hate you, ban son ka ya Hemu." Manal da ke waje a durƙushe ta ce, "Yeah, I hate him too." Ƙara matse ta yi a jikinsa, idanunsa tuni sun sauya kala, ya ce, "Love me or hate me is not my problem." Ya faɗa yana sanya mata hannunsa a baki da niyyar rufe mata baki. Yatsarsa ya zame ya faɗa cikin bakinta. Datse bakinta ta yi tare da haɗe haƙoranta.
Ta sakar masa cizo, sai kuma ta fashe da kuka. Ta shiga tsotsar yatsar nasa, sai ajiyar zuciya take saukewa. Murmushi yayi mai cin rai yana jin azabar da yatsar take masa. Ga yadda take tsotsar masa ita kamar wacce take shan nono. Baya yayi yana jin mutuwar jiki. Daurewa yayi don bai son abin da ke zuciyarsa ya bayyana kansa ba tare da ya shirya ba. Gyara zama yayi tare da ita a jikinsa, kana ya danna horn. Sarai ta san da ita yake, amma ta banza. Ciza leɓɓansa yayi, ya ga alamar so suke su caza masa ƙwaƙwalwarsa. Sauke glass ɗin motar yayi tare da ɗan leƙawa. Ya ganta durƙushe, taɓa baki yayi yana girmama girman kai irin nata. Cikin kuma kausasshiyar murya mai amo ya ce, "Wallahi kika bari ya Hemu ya fito zaki sha mamaki." Banza ta yi masa don bata jin akwai abin da zai sanya ta miƙewa. Kallonsa ya mayar kan Moha, ya ga tana sauke numfashi a hankali, alamar ta bacci abinka da mara lafiya. Fitowa ya yi da ita a hankali tare da buɗe back seat ɗin ya kwantar da ita. Kana ya rufe ƙofar. Kafin ya dawo ta tashi da sauri ta faɗa gaban motar tana tura jikinta tare da sauke ajiyar zuciya. Ko kallonta bai ba domin bata gabansa, aikinsa kawai shine a gabansa, wanda yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sanya ya aure ta. Motar ya shiga tare da yi mata key. Bayan ya bismillah, shi kansa yunwar yake ji bare kuma su. Hanyar Abuja ya ɗauka ya fara sharara gudu kamar zai tashi sama. Sun yi nisa sosai ya juya kaɗan ya kalle ta saboda hannunta da ya ji a cinyarsa. Baki ya taɓe ganin ita ma bacci ya yi awon gaba da ita, ga zafin da ke fita a jikinta. Duk alamun yunwa da gajiya sun bayyana a fuskarta. Sai a lokacin ya ji tausayinta. Suna shigowa Abuja ana sallar isha'i. Tsayawa ya yi a wani mall ya siya hijabi, kana ya musu takeaway. Ganin har lokacin bacci suke ya sa ya tsaya yana gyara zamansa. Cikin sa'o'i ya jawo ta jikinsa, kana yana mai zare mata rigar jikinta. Ajiyar zuciya ta sauke kaɗan saboda hannunsa da ya shafi fatar jikinta. Shi kam ya Hemu rufe idonsa ya yi don bai shirya ganin wani abun haushi ba. Wata doguwar riga fara tas mai kyau ya sanya mata. Kana ya buɗe ido yana kallon yadda rigar ta yi mata kyau sosai. A hankali ya fara duba jikinta, ya ga inda ta yanke. Kallonsa ya kai ga ƙirjinta, ya ga jini na zuba kaɗan-kaɗan a kan nipple ɗinta na dama. Mamaki ko jinin menene oho. Ba tare kuma da tunanin komai ba ya shiga ɗaga rigar kaɗan, kana ya tura hannunsa. Cak ya tsaya saboda hannunsa da ya sauka a ƙirjinta. A zuciyarsa ya ce, "Ikon Allah, ashe wannan kayan nauyin ne." Danshin kuma da ya ji ne ya sa ya ɗan daidaita yatsarsa. Ƙara turo ƙirjinta gaba ta yi, a ransa ya ce, "To fa, wannan idan ba wasa ba wata rana fyaɗe za ta min." Murzawa ya yi kaɗan da niyyar goge mata jinin. Ita kan Manal tana can duniyar mafarki, ga ta ga Abban Arman yana mata massage ɗin breast ɗinta. Hakan ya sa ta miƙa hannunta ta ɗora kan Yaya Hemu, a tunaninta Abban Arman ne. Tsayawa Yaya Hemu ya yi yana kallon ikon Allah. Ƙoƙarin ja baya ya yi, ya ga ta danna kansa a ƙirjinta, tana sauke numfashi tare da motsa bakinta alamar magana za ta yi. Gani ya ta kama hannunsa ta danna saman tsayayyun breast ɗinta tana matsawa. Murya can ƙasa ta ce, "Oh ya Rab, suck them my sweet Abban Arham." Zare ido ya yi yana ƙara kallon fuskarta. A ransa ya ce, "To, tsohuwar Najadu, naki har mafarkin ya zo kenan." Janye kansa ya fara yi don ya ga bata hayyacinta. Kafin ya yi wani tunani, ta danna masa breast ɗin a bakinsa tare da zagaye hannayenta duk biyun ta rungume sa. Tana kwaɓa fuska tare da sakin kukan shagwaɓa kamar ƙaramar yarinya ta ce, "Can you hear this sound? Do you feel this beat? It is my heart. It is always beating for you. I wish you were with me. I love you and I miss you." Ta faɗa tana ƙara tura masa ƙirjinta, bakinta daidai kunnensa tana fidda wani emotional sound. Yaya Hemu tsayawa ya yi kallon ikon Allah, idanunsa a rufe, ya kasa kallon abin da take.
Amma bakinsa yana kan breast ɗinta. Ganin yadda take kuka ƙasa-ƙasa, tana so ya mata abin da take so, tana ambaton sunan Abban Arman, ya sa Yaya Hemu buɗe bakinsa ya sakar mata cizo akan nipples ɗinta. Ƙara ta yi tana mai saurin buɗe idanunta tare da faɗin, "Ouch! Abban Arman, me haka?" Ta faɗa tana kai hannunta tare da ɗagawa ta shiga murza wajen. Idanunta ya cika da ƙwalla saboda zafin da wajen yake mata. Sai lokacin ta kula ashe glass ya yanke ta a wajen. Jin ƙarar mota kuma ya sa ta juya tana faɗin, "Shine ka cije ni ko?" Saurin yin ƙasa ta yi da rigarta tana zara ido haɗe da fasa ƙara saboda ganin Yaya Hemu da ta yi. Ya ɗan kifa kansa a saman sitiyarin mota yana sauke numfashi. Jikinta yana rawa tana sakin kuka ta ce, "Kai ne, Allah ya isa ban iya." Saurin kallon ta yi ta ga idanunsa sun yi jazir. Ba tare da ya kalle ta ba ya ɗan kalli madubi kamar an ce ya kalli Moha. Yana kallon ta tana fisga, kumfa na fita ta bakinta. Da wani sauri ya ce, "Aish." Sai kuma ya yi wa motarki. Da sauri ya nufi asibitin da ya kai ta da safe. Yana zuwa aka amshe ta. Ba jimawa kuma ya Umar da ya Arif suka shigo asibitin, sai kuma Ummi da kuma Umma mahaifiyar Hanna.